Can kuma ana can ana ta badakala ko bahallatsa tsakanin shugabannin mulkin soja na ƙasar da kuma ku kuma waɗanda kuke ta rajin ganin cewar an kawar da su an dawo da mulkin demokuraɗiyya. Makon da ya gabata, bayan mun fita daga wannan zaure, na koma gida kurum na ga sojojin ko kuma shugabannin mulkin ƙasar ta Nijar an tura da helicopter, jirgi mai saukar ungulu, ya je ya ɗauke jakadan ƙasar Faransa, an fatattake shi. Daga bisani aka ce sojojin ƙasar ma duk an fatattake su daga ƙasar. Shin wannan haƙa naku ko zai cimma ruwa idan aka yi la'akari da yadda suke ta cin nasara a cikin wannan yaƙi da ku kuke yi gaba da gaba da su, da kuke ganin sai an dawo da mulkin farar hula?
To dai na farko dai samun 'yancin kai mun samu nasara ƙwarai da gaske a ƙasarmu Najeriya. Ko babu komai, ko ba mu cimma burinmu 100% ba, mun cimma buri kashi 70 daga cikin 100. Wannan babban nasara ce, duk da muke da yawan ƙabilu wajen ƙabila 600 da wani abu, amma muna zaune lafiya. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Hirar da nake da kai za ka ga cewa shi kansa wannan ci gaba ne a demokuraɗiyya. A shekara 60 da wani abu, mun shekara wajen 30 da wani abu a ƙarƙashin mulkin mallaka na soja, mulkin da bai da alheri. To don haka gaya min maganar Nijar, na ji maganarsa ina wani surin Buhari yana cewa wancan karan an ƙi yadda a haɗa kai da Mali da Burkina. Yanzu in ban da shirme irin nasa, ya za a yi Bazoum da aka zaɓe shi a mulkin demokuraɗiyya ije i ba sojoji 'yan ta'adda haɗin kai don su zama aminansa? To yau gashi maganar da ike cewa abubuwa, abin da ya shafi Nijar ya shafi Mali, abin da ya shafi Mali ya shafi Nijar. To ina tabbatar masa yanzu ƙasar Mali yanzu kusan kashi 70 ba ta hannun gwamnati, tana hannun 'yan ta'adda. Ko shekaran jiya an kashe sojan Mali sun fi mutum 100. Mai amfanin mulkin sojan? Don haka ije i kai musu gudunmawa. Kuma suna ta kansu, ƙasarsu ne ma take ma a karɓe a kori sojojin gabaki ɗaya.
Ita wace ƙasa?
Ita Mali ɗin. Kaga don haka maganar da yake faɗi cewa wai an ƙi ba ta haɗin kai, Bazoum ba zai ba 'yan ta'addan sojoji waɗanda suka juyin mulki haɗin kai ba. Haka shi ma yanzu ban da shirmansa. Yanzu ka tambaye shi, ka ce ya fito roundabout daga gidan gwamnati, izo ministry na harkokin waje, jikin roundabout, ko nawa ka bashi ba zai iya ba.
Duk da masu gadin.
Duk da masu gadi, ya ɗebe sojoji ƙwararru gaba ɗaya, ya ɗebo su suna gadinsa, amma bai isa i fito wannan roundabout ɗin ba.
Amma me yake sa kake samun ƙarfin gwiwa faɗin haka?
To ai ƙarfin gwiwa da nake samu, Wannan shugaban ƙasa ne gashi nan ya sa Bazoum takunkumi, shi ma Allah ya sa mata takunkumi.
Shine shugaban ƙasar.
Kaga takunkumin Bazoum saboda kishin ƙasa, saboda kishin al'umma. Yanda zaka san wannan sojojin 'yan ta'adda ne, sun zo ne kawai don su mallaki dukiyar Nijar ta zama tasu. Bari in baka misali. Bazoum a lokacinsa ya zo yi magana akan cewa ba maslaha ce kawai a yi yaƙi da 'yan ta'adda da makamai ba. Dole za a zauna a yi wani shiri, tunda 'yan ta'addan nan da yawa suna amfani da 'ya'yan Fulani ne, suna amfani da 'ya'yan mutanen ƙauye, suna shigar da su wannan ɗabi'a ta cewa magana addini. Sai ya ƙirƙiro ministry uwa inda aka ƙirƙiro ministry na Neja Delta da kuma tubabu na ɓangaren Boko Haram. Aka yi wannan, aka ɗauki nauyi a fahimtar da su addini, a fahimtar da su kishin ƙasa, a fahimtar da su kishin 'yan uwansu, sannan a fahimtar da su kishin kansu. Wannan sojan da itashi da ike mutum ne shi da ba shi da ƙwaƙwalwa, ba shi da hangen nesa, ba shi da basira, sai ya rushe wannan. Su 800 yau sun shiga sun koma ta'addanci.
Su waɗannan ɗin da
Su waɗannan da aka da Bazoum ya tsare su domin a koya musu tarbiyya da sauransu, daga ƙarshe a shigar da su cikin mutane. Yanzu duk gaba ɗaya sun koma sun zama 'yan ta'adda su 800. Ka gaya mun, wannan sojan kishin Nijar ike koko ba shi da kishin Nijar? Amsa ita ce ba shi da kishin Nijar.
Ba irin abun nan ne kuma na solidarity, tunda shi Bazoum ya yi tafiya da su.
Ai ka san Ka san abin da isa sojoji irin waɗannan marasa tunani, masu son zuciyar kawai su azurta kansu da arzikinsu, ba ruwansu da al'ummar Nijar.
ƙoƙarin su ma su yaƙi su.
Yanzu maganar da nake maka, irin mutanen da ake kashe, ko shekaran jiya an kashe sojojin Nijar masu yawa, wanda ba don wani abu ba, dukkan waɗannan Suke jarumai a bakin daga, duk ya kirawo su, ya zo suna gadinsa shi shi kaɗai a gidan gwamnati. Saboda ba don wani abu ba, ya san ya shirya rashin gaskiya. Kuma akwai shugabanni na Nijar, su ma suna da watan laifi a cikin wannan juyin mulki. Domin sun faɗa Bazoum suna so su mallaki man Nijar da su da iyalinsu. Ya ce a'a, ni akan wani mutum da shi da iyalinsa in mallaki dukiyar mutanen Nijar, kwara babu raina. Ice ni ba zan iya ba, domin na zo ne don na kare mutuncin talakawan Nijar, don na kare dukiyar mutanen Nijar. Ya za a ce in ɗauki harkar kamfani na mai gaba ɗaya in ba mutum ɗaya saboda dan yayi shugabanci? Ice ba za ta yi ba. Wannan ina daga cikin sabab ɗin da wannan juyin mulkin da aka yi da ruwa da tsaki da tsohon shugaban ƙasa. Wannan shi isa na ce maka To zargi shikenan, shikenan, mun yi zargi, amma zargin tabbas ne.
A'a, zargi ne wannan.
Saboda lokacin ma da kaga sun yi juyin mulki, ai yana zaune ina ya har da kafarsa. Don haka magana ce ta nuna kabilanci. Bazoum ya fito daga tsatsan Larabawa, su kuma Zabarmawa ne, mutane ne dama masu kabilancin tsiya, mutane ne ba su san mutuncin kowa ba banda su. Bahaushe bai da mutunci, ba Fulatani bai da mutunci, ba Barbare bai da mutunci, sannan Balarabe bai da mutunci, sannan kuma mutanen Agadas buzaye ba su da mutunci a wajensu, kuma an fi su yawa. Don haka magana ce ta kabilanci, kuma kabilanci ba zai kan Nijar ko ina ba. Don haka wannan soja da ike magana, to Mali dai ga ruwa nan zai ci ta. Don haka kuma Nijar ma mutukar idan ba a koma mulkin demokuraɗiyya ba, ruwa sai ya ci ta, domin ana nan ana kashe talakawa a ƙauye. 'Yan ta'adda suna nan suna cin karensu ba babbaka a ƙauyuka na Nijar.
Fata fa na gari,
Saboda shi yanzu gadin kansa kawai yake yi. Yanzu ya fito ina mutane surutun banza, ina cewa wai yayi awa ɗaya, awa ɗayansa da shi da babu duk uwarsu ɗaya. Me ya tsinana mutanen gari? Mutumin da baya iya hira da 'yan jarida, ballantana ya zo yi wa mutanen ballantana ya zo yi wa mutanen Nijar bayani.
Ku fa kuke ƙalubalantarsa akan dan me aka yi wannan juyin mulki, kuma ya zo yake yi wa al'umma bayanin ga dalilan da suka ba su.
To ai dalilan ma da ya ce sun wa Bazoum juyin mulki zancen banza ne, zancen wofi. Mai hankali mutumin Nijar da mu da muke Najeriya maƙotansu ba za mu yarda da wannan zancen banza, zancen wofi na wannan sojan ba. Domin mai hankali duk bayanin da i na awa ɗaya, bayani i na shirme, bayani i wannan ike masu ilimin Nijar da masu hankalin Nijar da 'yan siyasar Nijar ƙwararru ba za su yarda da wannan ba.
Ko da kai ka kalle shi a matsayin haka, tunda watakila su da abin ya shafa za su iya fahimtar me yake shaida musu.
Bari in gaya ma gaskiya, wannan sojan idan ka samu soja irin ƙidahuman sojoji, to za ka sa shi a ciki. In ka samu mara basira irin wannan sojan, za ka sa shi a ciki. In ka samu mutumin da bai da aiki da hankalinsa irin wannan sojan, za ka sa shi a ciki. Idan ka samu mutumin da bai da tunani a rayuwar kowa sai rayuwarsa da iyalinsa, za ka sa wannan sojan a ciki. Maye dalilin da izo yi juyin mulkin? Don ya azurta kansa, amma ba don mutanen Nijar ba. Yau mutanen Nijar suna nan, 'yan ta'adda suna ta karkashe su. Maye amfani? Yau gashi kuma ina magana cewa Mali, yau Mali ruwa ya ce ta kashe 70 tana hannun yan wane ne, yan kidnappers da yan IC. To nan kuma me zaka ce? Ka zo ka ce wani Bazoum ba zai taɓa haɗa kai da Mali da Burkina sun yi juyin mulkin sojoji ba. Kai da kai juyin mulkin sojan sai kake gani za ka haɗa kai da su, kuma kai ma da yadda Allah subhanahu wa ta'ala wallahi sai ka tafi. Bazoum zai dawo da ƙarfin ikon Allah, domin Bazoum jama'a suka zaɓa, 'yan Nijar Bazoum suka zaɓa. Shi isa duk inda ka kai da taurin kanka, duk inda ka kai da nacewarka, wallahi sai ka bar gidan gwamnati, ko da daɗi ko ba daɗi.
Kar fa a ce
Inna ka sa bindiga ka karɓa, ina tabbatar maka wannan shirin a tsaya a kore ka da ƙarfin bindiga ina nan. ECOWAS tana nan tana lissafi da wannan, ba don wani abu ba. Ka san farko propaganda aka yada mutanen Najeriya da mutanen Nijar da malamai da wane ne ake cewa ai wannan bala'i zai shafi Najeriya kaza kaza. Yaƙi ya koma na zamani. Yanzu wannan gidan rediyon naku idan aka ce shi shi kaɗai za a yi bombing, shi shi kaɗai za a yi bombing, ba zai shafi ko ina ba. To amma mutane sai aka ruɗa su.
Kana nufin akwai irin wannan technology a wannan yanki nahiya ta Afirka?
Sosai kuwa. Ana nan ma ana tanadinsa. Wallahi wannan sojan sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Ba dai ba shi da kunya ba, ba shi da mutunci. Ya zo ya yi juyin mulki na mutanen kirki da aka zaɓa Bazoum. Ya zo yanzu ya tare, yanzu gashi nan da iyalin Bazoum da 'ya'yan Bazoum duk ya sa su a ƙangin halin ƙaƙanaka, shi kuma Allah ya sa shi a halin ƙaƙanaka yi. Bazoum saboda haƙƙin jama'a Ya shiga wannan, kaga ina da lada. Shi kuma saboda harkar kansa Allah ya shigar da shi wannan bala'i. Don haka Ubangiji ba zai ƙyale ka ka zo kai wa mutanen Nijar ƙarya, ka yaudari mutanen Nijar, ka ce wani wai kai za ka yi mulki. Ina soja i taɓa yin mulki na kirki? Duniya ba ta son mulkin soja.
Amma kwamanda, ka a ce kana nema ka fi mai kora shafawa. Shi Bazoum ɗin nan, tunda aka yi wancan abun, tun bayan da ya nemi a kawo masa ɗauki, ba ƙara jin ɗuriyar ko kuma yunƙurin da yake yi akan wannan kokawar ganin an dawo masa da mulki ba. Kai kuma kullum kana haƙiƙan cewa dolen dole sai an yi haka. Kar a ce kuma su ba su damu da hakan ba, kai ka damu.
Ni abin da yasa na damu, saboda Bazoum talakawan Nijar ne suka zaɓe shi, da na ƙauye da na birni suka zaɓe shi. Babu dalilin da wani tantirin soja zai zo mara mutunci izo iwa mutane sama da miliyan nawa juyin mulki dan ya zo dan ya azurta kansa, ba dan mutanen gari yake ba. Wannan shi yasa kuma Bazoum na farko ya riƙe amanar 'yan Nijar, ya riƙe amanar Nijar, kuma mai ƙaunar Nijar ne. Wannan shi isa nake son Bazoum, kuma ba zan fasa ba. Yaƙi yanzu na fara har sai mun kori wannan gantalalliyar gwamnatin da take ƙarƙashin sojoji a Nijar. Kuma ina gama ECOWAS sai ta kori wannan sojan da ƙarfi.
Ita ma ECOWAS ɗin ba gashi ta yi sanyi ba.
A'a, ai ja da baya da rago ai ba tsoro ba ne.
Kana nufin wai tana nan akan bakanta?
Wallahi tana nan akan magana ta. In mun tashi kwaf ɗaya za mu yi masa, wallahi mu je mu kame shi a gidan gwamnatin yana shirmansa na banza da wofi. Wallahi sai mun nuna masa ƙarfi, sai mun nuna masa bai isa ba.
Amma yaushe rabon da ka ji sun yi taro akan wannan abu da ya faru?